Sai kun gama ku je bata kuma ku hau mota ku tafi Gezawa.
Abin da yake faruwa, wata baiwar Allah ce ta haɗu da wani mai buƙata ta musamman a bakin hanya kan titi, ta miƙa masa sabon keken hawa. To Hajiya, me za ki ce game da wannan al'amari? Me ja hankali kika ba da wannan keken?
Na zo shigewa ne sai na gan shi. Sai na tambaye, na tsaya na tambaye shi, na ce me yake so a yi masa, na taimaka masa. Shi ne ya ce wheelchair yake so, jiya kenan.
O, jiya kika gan shi?
Eh, jiya na gan shi. To shine da yamma muka siyo, muka zo da yamma kuma baya nan, ya tafi. To shine sai yanzu kuma sai muka sake dawowa da safe kuma ko za mu gan shi. Shine muka same shi, shine muka kawo masa sadaka fi sabilillah.
To Hajiya, ko kina da wani kira ga al'umma wajen taimaka irin wani masu buƙata ta musamman?
To suna fata jama'a za su ringa kallon irin wayannan mutanen suna taimaka musu don suna da buƙatar taimako. Kuma ni da ma ina da foundation na taimaka, Foundation for the Elderly and the Poor. To shi yasa ma ya sa ni da na gani ya bani tausayi na tsaya na yi wannan abin na alheri. Amma Allah ya ba mu ladansa da alherin gabaki ɗaya, shi kuma Allah ya wadata shi da lafiya.
To mun gode, Hajiya.
Allah ya saka da.
Dan uwana, me za ka ce gashi Hajiya ta taimaka maka?
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin. Amin.
Ga muna ni ma watsa ni a duniya. Rahama Rediyo. Ka watsa ni.
Juya shi.